الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا أو أكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 24 ga wata na Ramadan, hijira ta da alaihi salatu wasalam 1446, wacce ta yi daidai da 24 ga watan uku miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub al-Ansari, wanda yake anan 'Yan Katako, Rijiyar Lemo, Dala, Kano. Muna nan a cikin Suratul Furqan. Jiya mun karanta aya ta 31, a nan muka kwana. Kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Cewar wato haka sunnar Allah take ga annabawa, mun sanya maki a gare ka daga cikin mushrikai na mutanenka. To haka muka sanya kowane annabi kafin kai, mun sanya masa maki mai adawa da shi daga cikin mushrikai na zamaninsu. Fasabaru, sai su annabawan suka yi haƙuri. Don haka kai ma fasbir, sai ka yi haƙuri kamar sabar kuma suka haƙura. Wani Allah yana cewa da shi: wasbir kama sabar ul azmi rusul, wasbir kama sabar sahibul hud. Cewar Allah yana cewa sama ya koyi da wato annabawa game da sha'anin haƙuri. Shi haƙuri ɗin nan da kuke gani, wato ba kana al'amari ba ne. Bahaushe saboda ganin girman haƙuri da in ribar da ake samu an yi shi, wacce ba ta da iyaka, ba ta da kama, sai kwatanta ma abin da hankalinka zai iya auna ma ribar haƙuri ba ƙanƙanuwa ba ce. Sai yake cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha romansa. To kaga dutse a ce an dafa shi ya yi romo an sha, to ka san al'amarin ba na wasa ba ne, kuma nasarar ba ƙarama ba ce. To ba abin zai sa ka samu haka sai haƙuri. In har za a dafa dutse romo a sha a samu wannan, to ba shakka in kai haƙuri za ka samu riba wacce ta fi ƙarfin hankalinka. Kuma sai Allah ce wa kafa bi rabbika hadiyan, Ubangijinka ya isa zama mai shiryarwa a gare ka, kuma nasiran shine nasiran nasiran laka, mai taimako a gare ka, ala a'daika, wato a bisa wanda suke makiyanka masu gaba da kai ko da addinin da ka zo da shi. Don haka a wannan kamar tasliya ce. Abin da ake cewa tasliya shine azan zuci. Abin za cewa azan zuci ne ban haƙuri. Wadda fito da Hausa fili, ban haƙuri, cewar wato wannan abu da yake samun ka, a ai ba kai kaɗai ba ne, haka tsarin yake, amma ɗaukaka ake samu. Sai Allah ya ci gaba da bayani, ya ce wa min abatilihim, akwai ƙarairayensu da suke yi, li shubhatin, ga wata shubha ta ta'allaqu bil Qur'an, wasu ke rataya alqur'ani dan a yadda cewa alqur'ani ba daidai ba ne, ko ba Allah ne suka da shi ba, ko kuma shi manzo da aka ba da shi bai zo da shi daidai ba. Sai Allah ya ce wa qala allazina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Wa qala allazina kafaru, allazina kafaru, waɗanda suka kafurta, qala sai suka ce, laula, shin me yasa ne ba, wato me ya faru ne, nuzila alaihi alqur'anu, ba za a sauka masa alqur'ani ba jumlatan wahida? Ai halla, me yasa hana sauka masa alqur'ani jumla guda ɗaya, kat tawrat wal injil wal zabur? Kuma za ka zo da at-taura da injil zabura duka an saukar da su jumlatan, ba kaɗan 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 ba. Qala ta'ala, sai Allah ya faɗa wato a cewar nazzalnahu, mun saukar da wannan qur'an ne kazalika, haka nan, wato a rarrabe a rarrabe, linuthabbita bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da shi a kwakwalwarka, ai nuqawi qalbaka, mu ƙarfafa zuciyarka da shi. Warattalnahu tartila, kuma karanta shi jeri jeri, daki daki, ai ataina bi shay'an ba'da shay'in, mun doshi kaɗan kaɗan kaɗan, bi tamhilin wa tu'dadin, a hankali da kuma natsuwa, litaysiri fahimihi wa hifzihi, dan ya zama cewar ka samu sauƙin fahimtarsa kuma da haddasa. Wannan wato su kafirai da gangan suke yi, wuce suke da an zo da shi gaba ɗaya da su imani, ba wani imani za su yi, kawai neman wato hanyar gudu ce, amma abin da bahaushe ke cewa kifaɗi. To shi sai Allah ya ce a'a, ai akwai hikima wajen saukar da alkur'ani daki daki. Mun yi haka ne wato don mu tabbatar da shi a kwalauka. A taida cewa wa qur'anan faraqnahu litaqra'u 'ala an-nasi ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Cewar wa bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ai shawar alqur'ani da gaskiya muka saukar da shi kuma da gaskiya ya sauka, kuma kai ba mu aiko ka ba sai manzo mai bishara ga waɗanda suka karɓi wannan saƙon suka yi aiki da shi za su shiga aljanna, mai gargaɗi ga waɗanda suka ƙi karɓar wannan saƙon da shi ba su yi aiki da shi ba za su shiga wuta. Kuma wani alƙur'ani mun saukar da shi a rarraba a rarraba ne wato ga mutane ala muksin, wato a hankali a hankali muka saukar, muka karanta shi, wato muka saukar da shi daki daki. A shi ya sanya cewa wannan zulmin alqur'ani muna saukarwa daga wannan alqur'anin ma huwa shifa wa rahmatul mu'minin, abin da yake waraka ne kuma rahama ne, tausayi ne, jin kai ne ga mu'mini. Wala yazidu zalimina illa khasara. Su azzalimai mushrikai wato ba wani abu da wannan alqur'ani zai kara musu sai hasara. Ba wai burin su an sako da shi gaba ɗaya su yi imani da shi ba ne, a ai da za su imani da shi din wannan matakin shi ne za su imani shi akai, domin shi ne ake saukawa daidai ruwa daidai kurji. Shi sa Allah hikimarsa ya bai sai in wasu matsala ta taso to sai a sauka da alƙur'ani ce ga kaza. Wani lokacin kuma su da kansu suke za su tambaya ce me kaza, to sai a saukar. Yas'alunaka al khamr wal maisir wal fihi ma ismun kabir, yas'alunaka an shahril haram qul huwa qul mawaqit, wato ya zama cewar wato ka hadace shi. A shi sa cewa inna nazzalna qur'ana tanzila, muka sauka mun nazzalna alayka alqur'ana wa inna nazzalna alayka alqur'ana tanzila, mu ne muka saukar da alqur'ani a gare ka saukarwa, wato mun ka saukar da shi a gare ka daki daki. Da haka sai Allah ya ce wala ya'tunaka bi masalin, ba za su zo maka da wani misali ba wanda yake fi ibtali Amurka dan su lalata al'amarinka na wahayi da addini, Illa ji'naka bil haqqi, sai mun zo ma da abin zai kare wannan misali da muka zo. Bil haqqi shine dafe, wato za mu zo maka da gaskiya na wahayi wanda yake zai kare wannan abin da suka zo shi na bata alqur'ani. Sai mun zo mun bayanin gaskiya a gane cewa su ne suke akan barna ba daidai ba, amma ba alqur'ani ba. Wa ahsana tafsiran, kuma abin da yake mafi kyawo ga fassara shine bayani. Su waɗannan kafirai kaman wato ka tambaya ne ka ce, to su waɗannan kafirai da suke zuwa da wannan a cewar misali cewar kaza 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 kaza, to su waye su ko mene ba kuma su? Domin ai misali da suke zuwa da shi na ɓatar Qur'ani, ai Allah ya musu yana ya ba ya ce ila zika bil haqqi ɗin nan, sai mun zo ka da gaskiya da bayani dalla dalla. Ai kamar su akwai inda yake cewa qul, ka ce da su, la inistamatil insu wal jinnu, ai da mutane da aljanu za su haɗu ala an ya'tu bi hadha alqur'ani, zo da kwatankwacin wani alqur'ani, la ya'tu da mislihi, ba za su zo da kwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashen su zai zama taimako ga sashen. Yace wal qad sarrafna lin nas fi hadha alqur'ani min kulli masalin, ai za su duba mun jujjuya misalai daban-daban daban-daban a cikin wannan alqur'ani din, wato a cikin wannan alqur'ani. Fa ba aktharun nas illa kufura, amma mafi yawan mutane ba su yadda ba sai dai kafircewa suke. To su ma din ko da za a zo musu Qur'anin jumlatun wahida ta gaba suke faɗa, ba za su yi imani ba, kafircewa za su yi. Saboda kawai suna maka wannan misali ne kawai don wato kifa da an ba don su yarda da shi ba. Su kuma sai Allah ya ce su ne allazina yusharuna, wa za a tashe su alkiyama ala wujuhihim, a bisa fuskokinsu, a kora su ila jahannama, a zuwa wato wutar jahannama. Ula'ika sharru makanan, wato wannan su ne mafi sharri a masauki kuma zuwa ake za a je su, wato ula'ika sharru makanan su ne mafi sharri wato a guri da za a je su ne, wato ne jahannama zai zama ita ce masaukin su. Wa adallu sabila, kuma mafi batan tafarki, ai a tariqan min gairin, sun fi kowa batan tafarki, sun fi kowa bacewa wato da kafircin da suka yi. Wannan cewar za a tashe su ala wujuhihim, a bisa fuskokinsu, a kora su zuwa wutar jahannama. A wata ayar da muka wuce a bayan suratul Isra'i, ai ta yi bayani irin wannan, ta ce wa nashirum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukuman wa summa ma'awahum jahannama kullama khabat zidnahum sa'ira. A lahira za mu tashe su, su waɗannan kafirai. Kuma wannan mata zo ne can ƙarshen ayoyin da aka faɗa cewar me yasa ba za a su gonaki ba, me yasa ba za ka wasu, me yasa ba za ka za, to sai aka kawo wannan aka ce a lahira za a tashe su a bisa fuskokinsu suna wato makafi, suna biye bayan suna kurame, suna makafi, suna biya suna kurame, domin wato a makomar sai wata jahannama, ita kuma an sa su kullama kabat, da ta buce ta yi sanyi, to ziddawun sa'ira, sai a ƙara hura ta, ta kama ci ta ƙona su sosai. Cewar Allah zai tashe su a fuskarsa, mun ga wannan ayata a fuskar su, za mun ga wannan ayata bayani ala wujuhihim yusharu ala wujuhihim, wato za a tashe su a tattara su, kowa zai zo a taso a koro shi akan fuskarsa. Mun ga wancan ayatin suratul Isra'i, akwai kuma cikin suratul Al-Qamari cewa yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ran za a tankada za a ja su zuwa wuta ala wujuhihim, a bisa fuskokinsu, za a ce musu me? Zuƙo masa saƙar, ku ɗanɗane shafa ta wuta ta saƙar waje za ta ƙona ku ne, wato ku ɗanɗane ƙunan wutar saƙar kenan. Warada fil hadis, ya zo a cikin hadisi, ma ya dullu, abin da yake nuna ala annal kafira, to shi kafiri yusaqu ala wajhihi, za a tashe shi, za a kora shi zuwa ga filin alkiyama akan fuskarsa. Akwai hadisai da suka tabbatar da haka, banda waɗannan ayoyi da makaranta guda huɗu, da wannan da ta cikin suratul Isra da kuma cikin suratul Qamar. Shine ma akhrajahu al-Bukhari, abin da Imam Bukhari ya fitar da shi a sahihinsa, da Imam Muslim shi ma a sahihinsa, daga hadisin Anas dan Maliku, a cewar anna rajulan, cewar wani mutum Kala ya ce, ya nabi Allah, ya ma'aikin Allah, ya kai annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, kaifa yusharul kafiru ala wajhihi, yaya ne za a tashi kafiri akan fuskarsa? To shi na mamaki yadda suke tafiya da kafa kuma ce an waye gari na tafiya kuma da akan fuska. To sai yake mamaki. Kala, sai annabi alaihi salam ce da shi, alaysa alladhi amshahu ala rijlai ala rijlaini fi dunya qadiran ala an yamshiyahu ala wajhi yawm al-qiyamah? Sai masa ya ce, alaysa allazi amshahu ala rijlaini, shin yanzu wannan da yake ya tafiyar da shi ko ya ba shi ikon tafiya, ya kaddara masa ya tafiya ala rijlaini, a bisa kafafunsa guda biyu, fi duniya, a nan duniya, shin yanzu shi bai zama kadiran mai iko ba ala an yamshiyahu, ya sa ya tafiyar da shi, ya sa ya tafiya ala waji, a bisa fuskarsa, yawmal qiyamah, ranar kiyama? Ai zai iya ko? Bala, zai iya. Allah da ya ce kai tafiya akan kafafunka, ya gida kuma sai ya ce ka tafiya a fuska kuma ka tafi. Tunda ai mun karanta a ban suratul Nur, khalaqa, wato khalaqa kullu wato dabbatin min ma'in, fa minhum man yamshi ala batnihi wa man yamshi ala rijlaini wa man lam yamshi ala arba'in. Kun ga akwai wanda ke taba da jan ciki ba yake. To tunda wani ba da kafa yana jan ciki, to ashe zai iya tafiya kenan a fuska. Wanda yasa ya tafiya da ciki zai iya tafiya a fuska, domin sinadarin ai ba kafa ce tafiya a ciki ba, a inda kafa ce take tafiya da maciji bai tafiya ba. Ashe sirrin tafiyar daga khaliqul ardi was samawati ne. Allah ne mahalicin samai da ƙasa, shi ke ba da izini a tafiya din. In ya ga dama sai ai gashi mun gani a kiyama za a rufe baki, ana shi magana, a ce harshe da hannu da kafa sai magana kuma su yi. To haka sha'anin tafiya ma, yadda Allah ya so zai sa a tafiya a lahira. To da haka ya ce su waɗannan kafirai za a tashe sa fuskokinsu, to su za su samu mafi munin masauki alƙiyama, shine jahannama, kuma su ne suka fi kowa bata. Walƙad atayna sai wato daga nan kuma sai an ƙara wannan bayani kenan, kuma sai wato sai a kawo wani ko bayanin daban wanda ke zai zama cewar tun da mun karanta a wannan surar ana nuna cewa Annabi sallama wato kafirai sun sa shi a gaba. Me yasa shi wannan manzon ne wato yake tafiya kasuwa yake cin abinci? Me yasa ne ba su kusa alqur'ani jumla guda ba? Me yasa ne kaza? Me yasa ne kaza? Mun wuce tambayoyi da yawa a baya. Kun ga wannan jaraba ce, wato wahala dora wahala ce. To dan a nuna masa cewa a wannan tsarin wato haka annabawa suke. Shi sa ce da wancan kowane annabi mun sa masa maki, to kai ma haka ne. Saboda kowane annabi ya zo ya yi abin da yi. To sai Allah yake so ya bashi misali cewa waɗannan annabawa sun zo an ƙaryata su, amma sun yi nasara, amma wanda suka zo ƙaryata ba su yi nasara ba. Kai ma ka yi haƙuri, duk abin da aka yi maka, duk kurusta maka da aka yi, to za a wayi gari waɗancan ɗin ko dai sun shirya sun musulunta, ko kuma Allah ya maka maganinsu, kai kuma kai ne da nasara. An gane ko? Dan a wani gurin Allah ya cewa wala qad sabaqat kalimatuna li ibadil mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Ko cewar ai kalmomin mu na wato na kudura na iko sun tabbata ga manzanninmu wanda suka gabata, wato cewar wa inna jundana lahumul ghalibuna, wace su manzan su ne abai ban taimako, su su nasara, kuma rundunanmu su ne suke da rinjaye. To da kai ma ka yi haƙuri. Da haka a nan sai Allah zai bashi kissoshi na wasu annabawa don ya samu azan zuci, shine tasliya, ko kuma ya samu nutsuwa cewa ashe ma abin haka yake, saboda haka bari ya ƙara haƙuri jure, kamar su wancan suka ruje suka daure suka jure. To shine sai Allah ya ce
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Na Allah ya ce walaƙad wallahi haƙiƙa tabbas akwai hazabul qasmi, wallahi haƙiƙa tabbas atayna Musa kitaba, mun baiwa Annabi Musa littafi shine at-taura. Fal qur'anu idan kina shi al-qur'ani laysa awwalu kitabin samawiyyin, ba shine farkon littafi da aka sauka daga sama ba. Kafin kai ai mun bawa Annabi Musa littafi shine at-taura, liyakuna mahalla inkarin, balle kuma a ce wato za a yi zai zama cewa abin inkari. A ai yadda Qur'ani ya zo shi to da can Allah ya saukar da wato littattafai, bilatu shine farko, wato shine faro. Ai shi da gurin ke cewa ma kul ma kuntu bida min rusuli, ai ba ne farko a manzanni ba, da can kafin ya zo Allah ya koda manzanni, ba wani abu ne sabo ba. To haka Qur'ani ma da aka saukar da shi ba sabon abu ba ne. A kafin sa ai an saukar da wasu tafi, akwai Annabi Musa da ya zo an ba shi littafi. Sannan waja'alna ma'ahu, muka sanya tare da shi Annabi Musa alayhi salam, tare da shi wato akahu dan uwansa Haruna, mai wannan suna Haruna, waziran da ya zo mai taimako a gare shi. Kenan wato kamar da Qur'ani ba shine farko ba, akwai littafai, to kai ma ba kai ne farko a cikin manzanni ba, akwai manzanni da aka aiko kafin kai. Saboda haka Annabi Musa mun aiko shi, mun sanya dan uwansa ma ya zama waziri a gare shi. Alwazir, abin da ake ta waziri shine al-musa'id al-mu'in, wanda zai maka zai agaza maka, ko kuma allazi ta'tamidu alayhi fil mulimmat, wanda zaka dogara shi a lokacin da abubuwa suka sa ka a gaba. Shi yasa za mu ga a lokacin da Annabi Musa alayhi salam ya roki a baiwa dan uwansa annabta, ya faɗa ya ce wa akhi Haruna, Allah aiko dan uwana ya samu gura-gura a harshensa. Shi yasa Allah yana aiko shi to sai yayi addu'a, ya ce rabbi shrah li sadri, dan ya sai da wannan matsalar. Mutum ne mai wato yana da ɗabi'ar saurin fusata. Yace ishrah li sadri, ka sanya kirjina ya zama mai yalwa, wato kada riƙa saurin fusata. Dan akwai saurin fusata to sako ba zai sai da ya kamata ba, yanzu sai a yi tawatsi, sai a zo a yi ta rigima kuma. To dole mai manzo mai isar da sako ko mai da'awa ya zama yana da haƙuri, yana da ƙarancin saurin fusata, da haƙurinsa da iya lallama sai sa a samu karɓuwa. Ce rabbi shrah li sadri, ya ce wa yassir li amri, domin aikin manzanci abu ne mai girman gaske, to ka hore min shi. Sai ce wa halal uqdatan min lisani, kuma ina da matsalar bayani, ina bayani na gura, saboda haka wannan kurin da yake harshe na bayani ba a ganewa, ka warware mini shi. Yafqahu qawli, dan ne magana su gane abin da ke magana. Sannan sai ke waz'alli waziran, kuma ka sa mini waziri mai taimako, wazan riƙa dogara da shi wajen al'amura, min ahli, zama daga cikin ahli na, ba kowa ba a halina ma Haruna aki dan uwana Haruna. Allah kuma ya ce kasu wuci da sulaka ya Musa, an baka abin da ka nema. Kenan ashe kenan wato wazir shine wanda zai taimake ka. Ai kun ga zai tafi wajen gane mun karanta su da cewa ya wa qala aki Haruna ukhlif li fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabil muslimin. To ka zauna cikin mutane na, ka kawo gyara, kada ka bi hanyoyin barata. Ashe wazir shine mai taimako, ko kuma nake in wani abu ya taso ma wato zaka dogara shi wajen baka shawara da samun da wuta. Shi sa shugaba ake SA da shauransu dan ba da shawara. Shine alimul ghaibi wa shahada, komai ya sani, an gane ko? To da haka ya ce wato ka sanya wato dan uwa, ya ce muka sanya dan uwansa Haruna ya zama waziri mai taimako da shi. Fa qulna, sai muka ce da su izhaba, ku tafi da kai Musa da Haruna. Ina za ku tafi? Ila qaumi lazina kazo bi ayatina, zuwa mutanen nan da suka ƙaryata ayoyinmu, ayil kibsu da kibdawa, ko kuma fir'auna wa qaumun fir'auna da mutanansa. Ay sayaksibuna biha, Wato za su karyata wani abu za mu aike ku da su. Wa huwa wa abbara al bil madi li ilmi Allah ta'ala. To wani abin da yake maliki bayana a mana shine cewar ya ce ilal qaumil ladzina kazzabu bi ayatina, ka tafi wajen mutanen da suka karyata ayoyinmu. Ai Annabi Musa ba bai ma je ba tukunna ai ko, amma ya ce ka tafi wajen mutanen da suka karyata ayoyinmu. Ai sai in ya je tukunna ya kira su sun karyata sannan zama su karyata, amma bai je ba sai Allah ce suka karyata. Dan Allah cewar Allah ce Fir'aun zo ka shiga wuta, sai ya ce me? Yace rabba laula arsalta ila rasulina, da Allah da ka aiko mana manzo ai fanatta bi ayatika, da mun ba ayoyinka min qabla an nazala, kamun zo wannan wulakancin. To shi yasa sai aka aiko da manzo din dan ayyunwa halin kowa ya fito, ji Bahaushe, ayyunwa halin kowa ya fito. Allah ya sa mun gane bayani. To saboda haka ya ce a da muka aika musu kaza bi ayatan qarta aymu fadammarnahum tadmira, sai muka dammare su dammare, wato muka halakar su halakarwa. Domin a tadmir shine al-ihlak, a halaknahum ihlakan, dammarnahum tadmira, mun halakar da su halakarwa. To shine abin da Allah ya musu, Allah ya kare mu. To kun ga nan isa na Musa ba dogon bayani ake so ba, shi sa aka kare ta tume cikin sadara biyu. Alhalin sai ga cewa in ka karanta surat Taha za ga ta yama mai guri da yawa. Karanta surat kaza, suratul Alif Lam Sad, za ga cewar ita ma Al-Araf akwai bayani da yawa, amma wannan kaga bayani aya biyu ce ake bayani. To abin da yasa aka kawo nan a taƙaice, dan so ake annabi sallama cewa wannan ɗabi'a ta ka zo manzo ya zo a takura masa ai kaza, haka dan almuske, amma kullun annabin ne yake nasara. Ga misali, an aiko Annabi Musa da Haruna, mutane sun karyata, Allah ya halakar da su. An samu sako da amsa kenan. Sun zo sun isar sako ba a yadda ba, an halakar da su, shikenan an gama, ba wani dogon bayani. Abin da ake so a gane cewa sun zo, annaba sun zo ba a yadda su ba, kuma an halakar da wasu suka ƙiyarda da su ɗin. Wannan shine abin da wannan ayoyi suke bayyana akai. Da haka malai ce a nan faktasara ta'ala ala hashiyatil qissa, sai a nan sai Allah ya takaita akan gefen kissar, ɓangaren farko da ɓangaren ƙarshe, shine hashiyatil. Bangaren farko Allah ya ka Annabi Musa da Haruna zuwa wajen mutanen Fir'auna. Bangare na biyu ba su yadda ba, an halaka su, shikenan an gaba da su. An gane wannan ko? Saboda haka ya ce sisa iktifa'a bima huwa al-maqsud, dan ya datse abin da ake buƙata, wa huwa ilzamul hujjati, shine lazumta hujja bi ba'sihi ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan wal istihqaqi tadmiri, dan su cancanci a halakar da su bi takzim, saboda karta da suka yi, wa tazkiru ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima sayaqau alim illam yu'minu bihi. Sannan kuma ana tunasar da wani al'ummar cewar me zai same su in ba su ima da annaba, shine at-tadmir. At-tadmir shine asalin wannan kissa kenan, cewar ga wasu al'ummai manzo ya je sun karyata shi, Allah ya halaka da su. To kuma ga nan Muhammad an aiko muku, in kun ƙi daga to tandinku. Wannan shine abin da malai mana bayani a nan. To garin sai Allah ya ce
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب
Waja'alnahum, muka sanya su linnasi, ga mutane, aya, su zama abin izina. Wa atadna, sannan mun yi tanadi, mun yi tattali a lahira, lizalimi, daga su azzalimai ɗin nan, su ne kafirai, azaban alima, azab yardi. Allah ya shi da azab yardi. A mutanen annabi Nuhu ya ce kazzaba rusula, ai annabi Nuhu suka gayyata shi kadai aka aika ko, amma ya kace a rusula, me ka ce kazzabo Nuha ko kazzabur rasul, tunda shi kadai ne, amma ku ce a rusula saboda mala ya ce li duli lubsihi fihim, saboda dadewar da ya a cikin su, Sai zama kaman ya kaman manzanni da yawa aka aika musu, amma shi kaɗai ne. Kaman manzanni da yawa ne, amma shi kaɗai ne, saboda haka aka bar jam'i. Ko kuma li'anna takzibahu takzibul baqi lil baqi, saboda in ƙaryatawa da suke annabi Nuhu kamar sun ƙaryata sauran manzanni gaba ɗaya ne, saboda haka aka ce kazzaba rusula, shi ma aka shigar da shi cikin wannan manzanni din. Kazzaba rusula, aka ce sun ƙaryata manzanni, wani shi na ciki. A ya ce aka raƙa nahu, muka nutsar da su wato a cikin ruwa. Shi annabi Nuhu tunda shi ya shi aka ce kazzaba rusula, wato sun ƙaryata manzanni, saboda ko dai dan daɗe wasu da ya a cikin su, ko kuma a wato in ka ƙaryata manzo ɗaya to duk sauran ma ka ƙaryata su. Saboda me suka zo da shi? Tauhidi da bauta Allah shi kaɗai. Kowane manzo abin da zo da shi kenan. Kowane manzo zo cewa abota Allah ɗaya, a yi tauhidi, kada a yi shirka. Saboda haka suka zama a dunkule suke. Sannan wannan ya nuna mana yadda aka mutane Adam Musa, sau mutane Nuhu haka aka yi musu, domin wato sun ƙaryata manzo, sannan kuma an nutsar da su, an halakar da su gaba ɗaya. Sannan an sanya su zama izina ga mutane, sannan an musu tanadi a lahira na azaba mai raɗaɗi, mu'liman siwa ma ya hulubin fin duniya, wato banda azaba za su samu da wahala a nan duniya, to kuma a lahira akwai azaba wadda ke wato mai raɗaɗi. Allah ya kiyashe da azaba mai raɗaɗi. To kun ga shi ma annabi Nuhu ba ya dogon kisa annabi Nuhu ba, akwai suratu Nuhu ko? Wayannan annaba guda biyu da ya fara kawo su, annabi Nuhu da Annabi Musa, za mu ga ya fara misali da su ne saboda me? Saboda wahalar da suka sha ba ƙarama ba ce. Annabi Musa alaihi salam ya sha wahala ba ta wasa ba. Shi da kansa yake cewa ya qaumi lima tu'zuna ne wa qad ta'lamuna anni rasulu ilaykum, me yasa kuke cutar ku sani manzo Allah zuwa gare ku? Ya sha wahala. Banu Isra'ila, Yahudawa sun wahalar da shi ba na wasa ba, su kuma na ɗabi'a su kenan. Saboda haka to wannan wahalar da ya sha da gwagwarmayar da ya yi, shi sa aka amai dan annabi sama ya ce to ga fa ka duba abin da annabi wato Musa yi, gashi gashi gashi, amma ƙarshe shi ya nasara akan wa? Akan Fir'auna da mutanensa. Aka halaka da Fir'auna a ruwa kaza, asarartu da israra, na ɓoye musu ɓoye, wato ya ba irin kin da bai ba, ya kira wato na mutum mutum, ya tari mutum shi kaɗai, ya yi wannan, ya je gidan mutum ya yi wannan, ya neme shi da dare ya yi wannan, ya neme shi da rana ya yi wannan, ya je kasuwa, ya duk inda ake abin da ya je, amma bai samu me ba, bai samu karɓa ba. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Mutanen ba su tare da shi ba sai yan kaɗan daga cikinsu, tare da wahalar da sha. Amma wannan bai rage masa komai a wajen Allah ba, yana nan ulul azumi ne shi, duk abin da aka tana ulul azumi ta da masa. To dan haka ya zama cewar aka ba da misalin su a nan dan su zama izina, annabi sallallahu alaihi ɗauki izina da su, ya ga cewar abin da ake masa ya kai da aka yi Annabi Musa da ya koka, dauriya irin ta annabi, dauriya irin ta annabin Allah, amma ya koka, ya ce an cutar da shi. To haka ko kuwa ga annabi Nuhu shi ma sai ya ga to wani zai ɗauka dan ya ɗauki izina ga abin da ya faru kuma ga abin da aka yi masa. To kai ma in ka daure ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to kai ma irin wannan zai same ka, za a dan mara, za a gada maka da gari, kamar kuma mun ga ta faru. Sai annabi na gaba ko ka karanta Adam? Ka karanta Adam? To wazkur, ka ambaci Adam, wato Adawa su ne mutanen annabi Hud kenan. Wasu da kuma kalli ka ambaci Samudawa, qaumu Salih, su ne mutanen Annabi Salihu. Su waɗannan su ma an kawo bayaninsu. Wa samun rasi da ma'abota rijiya da annabinsu, wa ƙurunan da ƙarnoni daban-daban daban-daban, a kawaman shi ne mutane daban-daban da bayyana zalika tsakanin waɗannan kasirin masu yawa. Ai bayyana adin wa ashabul rasi La ya'lamuha illa Allah. Tsakanin Adawa da Samudawa zuwa ashabul rasi, wato an halakar da wato alƙaryu, wato al'ummai daban-daban, domin alƙurun, abu da ake ƙurun a nan, wasu ya ce ƙarni shine shekara 40 ko shekara 33 ko shekara 100. Amma dai abin da zuwa hadisi, ƙarni shine zamanin da wasu mutane rayuwa ta haɗa suke lokaci tare, su ake cewa da su ƙarni. Shi sa ake cewa khairun nasi ƙarni, 300 ɗin na wannan, domin su mutane wanda suka rayu tare suna, ana sa ran suna kai shekara 100, wato majamu'a wanda suke da alaƙa da juna ƙarni guda, za ga suna da tarayya da wani abu wanda wani ƙarnin ba tare da su. Wannan shine abin da ake magana akai. To yasa ya ce to ya halakar da mutane wato al'ummu daban-daban daban-daban tsakanin Adawa da ashabul rasi. Adawa dai mun san su, da Samudawa. To ashabul rasi, yawancin abin da ake cewa shine, ita rasu da mun fasara cewa ita ana nufin wato rijiya. Suna cewa wahum sa'iruna ila ardihim tanabilatan yafiruna rasasa, wato suna haƙa rijiyoyi. Balaraba ko yake faɗa wannan, amma abu da yana cewa wata rijiya ce Antakiya, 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 garin nan na su Habibun Najjar, wanda aka ba kissarsa a cikin suratu Yasin, ce bi ilmu a tsaye wa ƙasar mashin ce mun karanta ta a cikin suratu, wannan suratul Hajj, mun yi bayanin ta. Ko kuma aka ce ita arras ɗin nan wato sunan wani kwari ne, ana ce masa ras, ake danganta shi da mutane suka zauna a wajen wanda aka aika musu annabi. Dan yana cewa Zuhair yana cewa bakarna bukuran wasta asarna saharatan fa hunna liwadin rassi kal yadi lil fami. Liwadin rassi suka ce ai wadi ne, gashi Zuhair ya kashi a cikin waƙensa. To amma su mutanen fa su waye su? To shine malai ya kasa ana ya ce hum qaumu Shu'aibun, su ne mutanen Annabi Shu'aibu alayhi salam. Wa yuqalu lahum, su ne ake cewa da su ashabul aikati, wato mutanen al'aika, wato sarƙaƙiya. Wa kanu ya'buduna asnama, sun kasance suna bauta wa mai gumaka. Fa kazzabu Shu'aiban, suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, wa azawhu, suka cutar da shi. Fa bayyana bahum hawlar rassi, suna nan wato a kewaye da wannan rijiya tasu. A kawai da Allah ya tashi musu, wato ya tashi abin nan, tunda ma an ce mutane su suna da gonaki. Wata ruwayar an kawo wata cewar wannan rijiyar suna amfani da wata lambuka, wato duk lambukan garin da wannan rijiya ake ba da ita, da shi ake ba da ruwa, saboda aka ce arzikinsu. To da Allah ya tashi halakar da su, sai can rijiyar gaba ɗaya sai aka fafake shi iya faɗin ƙasar da garin, kawai gaba ɗaya sai ta rubuta da su, suka halaka. Shine ya ce wato zai zama wato kusifa bihim, sai aka kisfe da su bi darin da su fa halaku, da suka halaka gaba ɗaya da gidajensu da komai nasu. Sai Allah ya can ƙarƙashin rijiya ɗin ya rarake, ya rarake gaba ɗaya kewayen garin su gaba ɗaya, kawai sai suka auka ƙasa, shikenan sun halaka. Wa qala Wahab wal Kalbi yana cewa, wa Qatada suna cewa ashabur rasi su ne ashabul aika, su ne dai mutanen sarƙaƙiya. Qauman ursila ilaihi ma Shu'aibun, mutane wanda aka aika musu Annabi Shu'aibu alayhi salam. Wa kana ashabur rasi qauman min abatul asnam, su kuma an ce mutane masu bauta wa gumaka. Wa ashabu abarin wa mashin, suna da dabbobi, kuma suna wato suna da rijiyoyi, suna da dabbobi da suke amfani da shi, suna da rijiyoyi suke amfani da su wajen wato samar da amfanin gona. Fada'ahum ila tauhidi, sai kira su zuwa ga tauhidi da bauta Allah shi kadai, wato ba tare da shirka ba. Fatama ɗau fi inadim, sai suka ci gaba da dogewa akan taurin kansu da kin karfar su addinin musulunci, addinin tauhidi. Wa fi izai, kuma suka ci gaba cutar da shi. Fa bainama hum haular rassi, kawai ran nan suna kewaye da wannan rijiya tasu.
In harabbihim, sai kawai ta rufta da su, wa bi diyarihim, da gidajensu gaba ɗaya, fa halaku, sai suka halaka. Kila aka ce hum qaumun qatalu nabiyahum wa rassuhu fi bi'rihim ay dasufiya. An ce wasu mutane ne da suka kashe annabinsu kuma suka sa shi a wannan rijiya, suka a wannan rijiya din. Da haka aka danganta su da su, aka danganta wannan rijiya da su, saboda yadda Allah ya halakar da su ta hanyar wawake wannan rijiya suka auka ciki, ake cewa da su ashabul rasi. To da adawa da samudawa da ashabul rasi, to tsakaninsu wannan kan aka mu labari. Dan a can ma mun karanta sun ma arsalna rusulana tatra, sannan muka aiko da manzanni ba aka manzo bayan manzo, to suna ina? Ba ba mu labarin su ba. To haka yake. Wa kullum darabna lahu al-amsal, dukkanin kowanne mun buga masa misali wajen tsaye da hujja a kansu, wato ba mu halakar da su ba sai bayan manzanni. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Wa kullum darabna lahu al-amsal, dukkanin kowanne mun buga masa misalai. Wa kullum tabbarna tadmira, kuma kowanne mun halakar da su wato halakarwa. Ya riga ahlaknahum ihlakan bi takzibihim, wato da ƙaryata da suka yi na annabawansu. Lokacin ya kai ne ko? Ya kai ko? To mu bar shi haka nan. Na? A da 48, to shikenan. Allah ya ce wa kullan, to bari mu kasa. Wa kullan darabna lahu al-amsala, kowanne mun buga musu misali takzibi anbiya'ihim. Wa laqad ataw, haqiqa wannan mutanen wato kafiran Maka ai sun zo alal qaryati allati umdarat madar su'i, wato madar sau'i, sun zo wajen alƙaryar nan da aka yi mata ruwan azaba. Wace alƙarya ce? Ita ce alƙaryar nan ta wato al'umman da aka halakar, wato kufaru Maka kuwa da kufar hazil umma, wato su ne ko kufar hazil umma, su ne jagoran kafiran wannan al'umma suna wuce a wannan alƙaryar da aka yi mata ruwan azaba, wato a alƙaryar mutanen Annabi Lut kenan. Fa halakallahu ahla, Allah halakar da mutananta li fi'lihim al-fahisha, saboda aikata alfasha. Afalam yakunu yarawna, shin ba zama suna ganin ta ba ne fi safarin ila shami, wato in sun tafi zuwa Sham wajen fatoci da suke yi, fa ya tabiru si izna. Bal Allah ce a kanu la rajulun shura, su kan ba sa tsoron tashin alƙiyama ne, ba sa kwaɗin wato su gamu da Allah garo, shi yasa suka aikata wannan. Allah ya ce wai za ra'auka.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله.
Ɗayan biyu masu girma ba. Sai Allah ya ce sai suka je cewa in ai ya ma yi kusa, kada ya kusa, la yudilluna, wato ya batar da mu an aliyatina ga barin wato gumakan mu, mu daina bauta musu, laula an sabarna alaiha, ba dan mun yi ƙoƙari mun daure mun daure ba, da shi kenan da zai raba mu da wata gumaka. Ya ce shi mu zo mu tauhida bauta Allah da, to ba dan mun dage mun yi haƙuri ba, to da zai hana mu bauta gumakan mu. Sai Allah ya ce wa sawfa ya'lamuna, da saunu za su sani, hina yarawna azaba, sa'ad za su ga azaba a yanan jaharan harin a lahira, man adallu sabila, ban gani ba wanda ya girki ilahu abun bautarsa, hawa shine son zuciyarsa ya zama shi yake bi. Shin yanzu wannan afa anta takunu alai wakila, kai za ka zama wato mai kiyayewa a gare shi, tafa zuwa aliti ba za ka iya hana shi bin son zuciyarsa? Wal jawabu la, ba za ka iya ba. Duk wanda yake ce son zuciya zai bi, ba zai bi shiriyar Allah ba, to na ba da za ka ci, domin son zuciya bacin zuciya. Sai ce amta sabu ko kana tsammanin anna aktharahum, cewa mafi yawansu yasma'una suna ji ji na fahimta.